Domin wa'azin da nake na Musulunci ne, addinin Allah, wanda Allah ya saukar da shi domin talikai gaba ɗaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan sako. To muke ta bugawa muna yi. Allah ya taimake ni, shekara kamar wajen 8 da ta wuce na samu har na kai ga iya sayan tsohuwar tarakta wadda na saye ta a unguwar Bawa a jihar Kaduna. Na dinga sayan bodin kaɗan, abu kaza kaɗan, har Allah ya bani iko na haɗa ta, ƙara bunƙasa gona. To gashi bana, jiyan nan da muka je cikin wa'azozin da na yi, na nuna godiya da aikin da gwamna yake yi, musamman sashi da ya ɗauka a Fortune University. Bayan ya ba mu wannan katafaren fili, ya zo yana aiki wanda ya gabatar da shi. Dama mu tsarin mu sai mu ce wanda zai yi taimaka don Allah ya zo ya yi da kansa, ba wai ya ba mu kuɗi mu yi ba. To ya zo yana aiki wanda babu faci-faci, gangariya. To jiya na je in ƙara yi masa godiya. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. In Allah ya baka ni'ima, to ka faɗa. Allah saka shi Yusufu Sambo Rigacikun. Da muka je ta'aziyya Kano, na nuna masa gurin da nake sauka a gidana na kaina a Kano, Rijiyar Zaki. Na nuna masa tun da shi ne mataimaki na na ɗaya, na ce to zo ka gani, ka gani, ka gani. Sai ya mun kyakkyawan fata da addu'a alheri. Ya ce ni Muhammadu Sani Alhaji Yahaya, da ya faɗa ya haɗa da Turanci, ya ce ni ba ni da hidden agenda. Ya ce magana ta wato kamar ƙibar doki ce a fili. Ya ce duk abin da na faɗa iya gaskiya ta kenan, shi ya sani. Ina tsammani ya faɗa. To don haka wannan magana da wannan bawan Allah mai suna Salisu Garko ya zo da safe yanzu nan, gashi tun 10 ba ta yi ba. Jiya mai girma gwamna ya ce zai saya mun tarakto, amma ba ya faɗa ne kai tsaye haka ba, sai da cikin bayan na gama mar wa'azi na ce to gaskiya mai girma gwamna, Allah ya taimake ni, gonaki na sun bunƙasa, yanzu na kai ga wajen 18. Ita taraktar tawa ta tsufa, ina so ka yi mun hanya in sayi tarakto, amma ta hanya mai farashi mai arha, a mun ragi, saboda ku na san ku wajen gina addini da gina al'umma. Ni kuma da haka kuke gani na, Annabi ya ce zur gibban tazdad hubba, ka ziyarci masoyinka jefi jefi don Allah zai ƙara muku soyayya. Ya ce shi yasa ku ga bana damun ku, kuma bana zuwa in ce muku ko ku bani kuɗi ko ku bani kaza, sai dai in ce ga aiki a zo a yi. Na ce amma wannan ina so ka sayar mun da tarakto kuma a farashi mai sauƙi don ku ɗigirar da mu talakawa ɗin. Allah ya kai yaro matsayin babba wata rana. To shi Gwamna Abdulkadir, Allah ya hore mana san juna ni da shi saboda Allah, saboda addini. Ina faɗa sai na ga yana buga waya. Sai waya zuwa ga, ya ce bari yi magana da masu sashin harkar sayar da tarakto. Da ya yi sai ina jin magana da yake faɗa, yana gaya wa mai sayarwa. Yana ce to muna son tarakto guda ɗaya. Ya ce Sheikh Sani Yahaya Jingir ne zai saya. Don shi ce min yake Sheikh, ni kuma sunana Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir. To sai mutum ya ce wace iri yake so, sai ce min wace iri kake so.
Sai na ce, a ni mafi kyau nake so.
Kwarai da gaske ita ce.
Sunanta me? Na ce, a ni ban san sunanta ba, ni dai mafi kyau.
Kwarai da gaske.
To sai mutumin yana gaya mar a waya, ina jin wannan yana ce masa, to akwai wata mafi kyau da zan baka, amma kudinta miliyan 70 ne.
Kwarai da gaske, malam, ita ce.
To ni ba dan faɗuwar gaba ba kyau ba, da sai gaba na ya faɗi. To sai na shino na daure, an ce ko babba ya gaza ka da asani. To ban nuna wata karaya na ce ni ta min yawa ba. Sai ce ya shi mai wa'azi kuma zai sayi abin nan kuma da kuɗinsa, kuma a ce sai an sayar ta mu ka a yi mana rangwame. Sai ce to shi tsakani da Allah ya yarda ya yi rangwame, ya faɗi rangwamen da ya yi. To sai gwamna ya ce to shi kenan. Ya kuma ya dawo ya fuskance ne ya ce to shi kenan, insha Allahu gobe za a kawo maka tractor ɗin, kuma insha Allahu shi zai biya.
Malam, ƙarfin doki 65,000 kenan. 6,500.
Ƙarfin doki 65,000. To ni ba abin da zan gaya wannan gwamna sai dai in ce Allah ya mara albarka. Abin da yake nema na buƙata ta alherin duniya da lahira, da ni da shi Allah ya bamu, da sauran masu kyakkyawan manufa. Kuma na gode, na gode, na gode, Allah ya fi mu yabawa. Ku kuma da kuka yi sanadi kuka kawo, na godiya. Allah ya muku albarka. Allah ya haɗa mu da direba wanda ba macuci ba. Allah ya haɗa mu da abokanan aiki masu alheri. Allah ya yawaita irin waɗannan mutane masu taimaka mana talakawa, ba ni ɗaya ba. Yanzu ne wannan yaushe ma zan iya gona ta a cikin kwana 2 sai ta gama. To Allah ya saka da alheri. Allah ya yawaita irinsu. Sai na aiko da rubutacciyar takarda da godiya ta musamman, na yi ne don mu tsaya da kai, duniya ta san ka kawo min. Kai ma wannan amanar da kai, Allah ya raya da gidanka ya taimake. Sannan kuma Malam Bala, Allah ya saka da alheri.